Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu sake haɗuwa wannan class ɗin namu. So alhamdulillah, kamar yacce na yi bayani a baya, na ce mun yi class a bidiyon mu na baya, mun ga yacce za mu buɗe hosting, mu siya hosting ɗin, mu buɗe website ɗin har ya kan server, mu shigo da dashboard ɗin mu. So yau za mu yi magana akan cikin dashboard ɗin ya yake, sannan inda za mu sa themes da plugins da sauran abubuwa. Kuma yacce na faɗa, site ɗin da za mu yi guda biyu ne: za mu yi blog website da kuma business website na company ko na wani organization. So kamar yadda gani, blog website za mu fara yi, wato na posting labarai da wani abu. Kamar na shigan mana wannan website ɗin, za mu ga na labarai ne, gashi na music, waye duka. Sai haka, to haka ma za mu yi namu. So tashin farko akwai gun post. Nan gun post shine inda mutum zai posting da abin da yake so ya sa. Ga all post, new post, add new post, ga da categories. Wannan media gun sa irin waƙoƙi, website da ake sa waƙoƙi haka, kuma kuna sa waƙoƙi yana cin space ɗin ku na hosting ɗin. Ga pages. Pages ana buɗe su ne normally a blog website, ba fiye buɗe page ba, indai ba irin sa about us da contact us ba, kamar irin wannan. Kun ga nan ba page, duka categories ne. So ga comment, wanda duk mutane suka yi comment za ka riga gani a nan. Sai appearance, a nan ake sa theme da sauransu. Sai plugins, inda za ka sa plugins, za ku ga amfanin plugins a gaba. Sai user. User ɗin nan shine mutanen nawa ne kake so su riƙa suke amfani da website ɗin, wanda za ka ba su suna ma posting a kai. Za ka iya sa ga all users, ka ga user nawa ne. Sai kuma add new. A add new ɗin nan za ka iya ba mutane categories wani iya posting za su riƙe ma, ko kuma za su yi ma editing website ɗin. So yawancin ka sa add new ɗin nan, za ka ga inda za a ce ka sa email da kuma role ɗin da za ka ba su, ka ce iya auto ne posting za su yi. Sai tools na importing website ɗinka da duba lafiyarsa. Sai setting. A setting an ya kasu kala kala, akwai general setting, writing da kuma reading. Sai discussion. Writing ɗin nan da yana magana akan yanayin rubutunka na post ɗin. Sai permalinks. Permalinks yana nufin muka shiga permalink haka, ya yanayin kake so ga posting ɗinka in kai posting. Kamar plain ɗin nan, website ɗinka zai fara zuwa, sai kuma wannan p ɗin. Kamar ku kula a kunna, kun ga permalink option, permalink. Sai date and name, gashi sunan website ɗin zai fara, sai date, sai month, sai kuma post, sunan post ɗin. Sai akwai month and name, za ku gani gashi nan. Sai numeric, sai first name. First name shine irin wannan, gashi admin option permalink. So kun ga shine matech.com. Sai sample post. Bari mu sa permalink, wannan permalink ɗin, sai mu zo mu scroll mu sa save. So yanzu abin da yake faruwa, muka biyu website ɗin mu, biyu website, in ya buɗe mana za mu ga empty ne, ba mu sa masa themes ba. So abin da yake faruwa, za mu zo gun appearance, sai mu zo gun themes, mu danna gun themes. In muka zo muka danna gun themes, muka yi selecting, so zai kawo mana gun saka themes, gashi nan kamar yacce muke gani. So sai mu danna wannan gun add new ɗin. In muka shiga add new, to a gun nan yana ba mu akwai themes da free ne ake siya, akwai themes da free ne, kyauta ne za ka yi amfani da su, kamar WordPress, gasu nan kuna ganin su. Duk wannan free themes ne, za mu iya installing su direct daga nan. Ga Popular X da wane ne. So mu za mu buɗe website ɗin mu. Kowane website, category na website akwai irin themes ɗinsa. E-commerce akwai nasa, portfolio website akwai nasa. To mu kun ga news website ya mu zuwa nan feature filter, sai mu zaɓi blog. Ga e-commerce, kowane theme, ga education theme, idan an ce ka yi website na makaranta, ga su. Sai mu zaɓi blog theme haka. In muka zaɓa, sai mu danna apply filter. Muna applying filter, za mu jira duk wani theme da yake na labarai na blog, za mu gansu a nan, za mu gansu. So kun ga wannan news vibe, kun ga ku duba alamunsa na labarai ne, kamar na wannan kenan. Zan iya cewa a wannan ba shi bane ba, kamar wannan theme kenan, za mu iya cewa irin sa ne. Bari ba kun ga irin wannan, za mu iya cewa irin sa ne wannan theme. Ko kuma in muka dawo baya muka zo, kun gani, za mu iya duba idan so a nan gun akwai kuma premium themes. Premium themes ba free bane ba, akwai inda ake sayar da su a online. Za mu je ThemeForest misali, duk wanda yake son premium themes akwai ThemeForest. In ka zo researching ThemeForest, zai kawo maka, sai ka shiga cikin website ɗin nasu. So in muka shiga website ɗin ThemeForest, za mu ga themes nawa suke sayar da themes ɗin su da komai. So dama na fara maku website, idan mutum ya kawo maka, za ka yi masa har da kuɗin themes, da kuɗin aikinka, da kuɗin hosting, da domain, da plan ɗin hosting. So muka duba, za ku ga themes ɗin da suke siyarwa. Bari mu duba mu ga wani irin theme ne. Za mu zo misali mu ce masu WordPress theme muke so. Muka zo WordPress, sai mu duba mu ga blog and magazine, e-commerce, waye su ma, entertainment. Mu shiga, muka shiga entertainment misali, za mu ga themes ɗinsu na entertainment nan da suke siya. To kun ga theme, kun ga $59 theme ɗin da suke siyarwa.
So haka kuɗin themes yake fa. Ga wani theme ɗin dala 75. Bari in ɗau mana misali theme ɗinmu da muke so, blog, tunda website ɗin blog zamu yanzu. So muka zo na labarai, premium themes na labarai kuma kuɗi kuɗi ne za mu gani. Yanzu misali mu ɗau ga $49, ga 79. In muka zo muka yi searching $49 to naira, misali mu sa $49 to naira, za mu ga nawa zai bamu a price ɗin da ake siyawa. To kun ga 20,000 iya theme fa kenan, kun ga 20,000 fa. So a ce yanzu mutum ya zo ya ce kana so ka buɗe masa website, ya ce ka sa masa premium theme. Yawanci dama za ka yi karɓa har da kuɗin theme ɗin, amma shi theme fa ka siye shi so ɗaya, ba wai in za ka ƙara amfani da shi a wani website ɗin sai ka ƙara siya ba. Ko in ka siye shi so ɗaya, za ka ci gaba da amfani da shi. So mutum ya zo ya ce ka buɗe masa website misali, so ka zo ka ce masa 20,000 website ɗinka. Misali, bari mu lissafin. A ce ka ɗauko theme, ka zaɓo, ka si, ka je mutum zai buɗe, za ka buɗe, misali mutum ya ce ka buɗe masa website. So amma shi theme idan ka siye shi fa so ɗaya, za ka ci gaba da amfani da shi ne a kowane website. Sai dai ya danganta, wani ba za ka yi ta amfani da theme ɗaya a website kusan kala biyar ba. Kowane theme yana so ka ɗan riƙa canja masa, kowane website yana so ka riƙa canja masa theme, ba kowane theme ne za ka riƙa amfani da shi a kowane website ba. So akwai free themes da za ka iya ma yin website ɗin da free themes, sai dai kawai a footer ne ba za ka gane ba. Misali, abin da ake nufi da footer, in ka zo nan ƙasa, kun ga kamar nan copyright waye, Tambarin Hausa. To yawanci free themes ba ku iya canja wannan sunan ba. Kun ga wannan sunan kamfanin wannan gidan talabijin ɗin, so ba za su yi ba. So idan muka ɗau misali, mutum ya zo ya ce ka yi masa website, so a ce ya ce ka sai masa hosting na 7,000, kusan kuɗin sun faka da charges. To a ce ya ɗauki 7,000, ok. Mutum ya ce ka bashi, ka siya masa website na 7,000. So kai kuma in ka zo ka siya website ɗin 7,000, sai plus kuɗin domain na .com, a ce ya ce 5,000. Kusan duk sun faka dai, ina sa kuɗin ne don lissafin ya tafi mana sosai. So plus kuɗin theme, sun ce mana theme nawa? Mun zo mun duba mun ga theme 20,300 da wani abu. To mu bar shi 20,000 plus 20K, misali 20K, sai plus kuɗin aikinka, a ce ka sa 10,000, za ka zauna ka yi design 10,000, plus domain. Shi ma domain ana siyan sa na akwai ba akwai free, akwai kuma na siyarwa. So plus, kun ga 44,000 plus domain, a ce shi ma na san domain yana kaiwa dubu har 17, shi ma an na 20 shi ma ana kaiwa. In muka yi total gaba ɗaya, kun ga 59,000 iya website da mutum kamfani haka. So kaga 59,000 nan a haka ma fa babu charges, kaga ya tafi 65,000 ko da uku. So kaga ribar ka ta nawa ce gaba ɗaya kenan. So haka website yake shi ma. So idan muka zo misali, in kai downloading, akwai free themes, akwai website ɗin da ake samun free themes, akwai kamar an cikin WordPress ɗin da aka yi searching. Yanzu akwai wani theme, Magazine Plus. In na searching ɗinsa, tunda na labarai ne, Magazine Plus, tunda yanzu website ɗin labarai zamu. So in searching Magazine Plus, theme ne zai zo min na labarai. So ga shi, bari ya buɗo min haka. So kun ga ya zo min Magazine Plus a haka, sai in danna install. Idan kuma already ina da shi theme na yi downloading ɗinsa, ya zo kan kwamfuta na, ba a nan na install ba, nan ba za ka yi download ya zo kwamfuta. Idan misali a ce na je ThemeForest ɗin nan, na riga na siyo theme a nan, to cikin kwamfuta na zai zo. To in na zo gun upload theme, zan zo nan install, sai in zo nan choose file, sai in zaɓi choose file. Ina zaɓa choose file, zai kawo min cikin kwamfuta na ina theme ɗin yake. To mostly download yake zuwa. So idan kuma ina da themes ɗin, yanzu zan tura muku wasu themes ɗin, zan ta tura muku duk ku gani. In na zo kan desktop da ke themes ina suna kan desktop, zan zo Northern Infotech folder. To kun ga themes, ina da themes ɗin a nan. So kun ga in na zo zan yi downloading, zan duba kamar wancan theme da muka yi searching, Magazine Plus. Kun gan shi, Magazine Plus. Ina danna OK haka, so zan danna install. Na danna install, ya zai yi installing theme. So amma tunda a nan ne WordPress, hanyoyi biyu da ake ɗauko theme kenan. So zan zo Magazine Plus, sai danna install haka. In na danna install, zan jira ya gama installing ɗin. Yana gama install, sai activating na theme ɗin, sai kuma in shiga in fara saita shi, in fara saka labarai da sauransu. To kun ga yanzu ya installing, sai in danna activate. Ina danna activate, theme ɗin mu zai zauna komai. Kun da kun ga teacher website ɗin yake babu theme ɗin. So yanzu na zo, theme ya yi successful. Kun ga new theme activated. Sai yanzu in visiting website ɗin, visit website, sai in buɗe website ɗin. Za ku ga yanzu theme ɗin mu ya hau. Ina buɗe website ɗin, za ku theme ɗin ya canza. To kun ga yacce theme ɗin ya koma. Da theme ɗin mu gashi kafin mu canza. In na yi refreshing, za ku ga theme ɗin ya canza yanzu. So haka, so kun gani. Sai kuma yanzu in fara editing shi na kansa themes ɗin, wannan abubuwan da sa masa categories na labarai waye da duk editing ɗin da nake so in masa. So hanyoyin da zan fara editing na farko a theme ɗin shine, Idan na zo na buɗe nan, yanzu na sa a dashboard ina, na sa masa, na sa theme, sai in je dashboard misali. So sai in buɗe website ɗin. Zan iya zuwa category wani page ɗin, sai in buɗe website ɗin. Yanzu misali in na zo wani page ɗin, na sa www.matech.com.ng. So amma in za customizing, dole sai dai a computer ka ko wayar da ka buɗe wannan hosting ɗin, saboda duk wani ne ba za a baka. To in kula, ga website ɗin ya riga ya buɗe ana. So in na tashi zan customize, in na zo kan dashboard ina, in na visit website misali, in na open new tab, na jira. So kun ga wani an kawo min customize a nan gun. So a nan zan fara customizing wannan themes ɗin duk in ciccire su. Misalin ɗaukan mana wannan site ɗin, kun ga duk babu, kun ga su sun ɗan bar wannan, amma na ɗau wannan, za ku ga duka su ma sun bari. So amma nan dai zan customizing theme ɗin. Na zo sai in danna nan customize. Na taɓa customize, duk wani abu da bana so a cikin website ɗin zan fara cire shi. So idan theme ya kawo min, zai kawo min page na customizing shi theme ɗin. So a nan kun ga ya nuna min, yanzu ya nuna min cewa ga wani alama alƙalami na pen. In na ga ina so in danna in customizing nan gun, zan danna, zai kawo min gunsa. Kun ga Matek. In yana so in canza sunan, zan iya ƙara misali C haka. Kun ga in kuka kula, za ku ga ta ƙara ana. So zan iya sa logo ko waye, sai in duba me suke so. Na ce website for technology, gashi nan gun kenan. Zan iya cira for technology website. Yanzu na cire for technology, zan sa for news haka. So za ku ga ya canja. Kun ga ya canja nan ɗin kenan. Sai archive, wane ne, categories, in ina so duk zan cire su. Ga select site icon, wato in sa kamar misalin maka ji Hausa drop ɗin nan. Kun ga su ga icon, su sunan suka sa, icon suka sa, ba suna ba. To mu kuma a cikin namu, kun ga suna ne ba icon ba. So sai in zo duba ga wani abu ne nake ƙara su. Wannan search ɗin duka, in na dawo back, zan fara shiga. Misali, kun ga wannan Magazine Pro Plus, suna gaya min wannan ba pro bane ba, sai na siye, zan iya siyan. To amma yanzu da ke ba ruwa na, free ne, zan duba site and identity. Wannan na gama da shi, sai in yi back. Ne back, sai yanzu colors, in duba site ɗin ya nake so. Kun ga nan fari ne, na so in canza masa color, zan iya canza masa. Kun gani yana canjuwa kalarsa. To da haka ake saita website ɗin. Na zo sai in yi back, da abin da ne zan danna publish. Sai background image, image ɗin da zan sa a cikin website ɗin ya riƙa zama a background, amma ba a sa shi, ban fiye ba kowa ke sa ba, na cire. So sai theme option, header option ɗin nan yana ga mun show site title, wato nan gun kenan ya nuna mun. Show tagline, tagline nan zan iya kashe shi, zan iya kunna shi. So ban ga yawa yanzu nuna mun. Kun ga tagline ya cire. Tagline ɗin shine wannan website wane ne. Zan dawo, in na dawo na sa shi, za ku ga ya dawo. Kun gani, website for news, na cire. Show date nan kenan. Kun ga ya gaya min ina so ya cire date, sai in cire date, ba na so ya riƙa nuna date. Kun ga ya cire. Sai kuma latest news, nan gun kenan. Zan iya zuwa in sa, tunda da Hausa ne, zan sa labarai da ɗumin su, labarai da ɗumi ɗumin su. So ko kula, kun ga yanzu na mayar da shi haka, labarai da ɗumi su. Sai ticker category, ya nake son sa, ba ruwa na da nan. Number of post, post da nake so ya riƙa apply a nan. In na zo zan yi publishing haka, sai in dawo baya, sai in zo layout setting. Layout setting global, wannan yana gaya mun three columns da suwaye da in ciccire su, primary content waye. So nan gun no need ma in taɓa shi sai na gama abubuwan da zan a baya. Sai footer option, abinda ake nufi da footer nan ƙarshe kenan. Kun ga ya gaya mun all right reserve, gashi all right reserve. Zan iya sawa by misali all right reserve by Matek. Kun ga ya ƙara ana. So amma me aka sa nan? Magazine Plus by Wintin. Kun wannan kamfanin da na downloading theme ne. So amma ba zan taɓa canza wannan abu ba, saboda ba theme ina ba premium bane, ba siya ne ba. So kun ga amfanin premium themes ɗin kenan. Shi ake duk theme, duk website da ka buɗe an sa design by kaza ko za ku to premium themes ne. So nan zan yi baya, na gama da site, na gama da theme option kenan. Sai yanzu menus. Menu ban yi creating menu ba, sai na je can baya zan zo in yi. Sai yanzu nan, so primary sidebar wannan kenan. Nan gun zan duba in ga ina son su ko ba na son su. Su ma ban cire su ba. Secondary sidebar duk bai bani su ba, header and waye duka. So zan yi back, sai additional CSS. Wannan idan kana da wani code din za a ƙara, mostly wannan masu wanda suke so su ƙara wani abu ne a cikin website nan.
So akwai theme ɗin da zai baka access ka cire wannan category, search, recent post, recent comment. Wasu kuma themes ɗin ba su baka daman cirewa ba. So idan na gama gabaki ɗaya, na tabbatar da na gama, dama na danna publish, sai in zo in yi zo dashboard ɗina, sai in zo visit site, sai in cire, sai in ƙara shiga. So za ku ga themes ɗin ga yacce ya tsaya. To amma yanzu akwai, kun ga wannan abun namu ya canji, labarai da ɗumi su, matek waye, duk mun ɗan gyaggyara abin da za mu gyara. Bacin na gama, zan dawo cikin website dashboard ina, sai in zo nan visit website, sai in shiga ya in ga ya website ina yake. So idan website ina yake yanzu, zan zo, kun ga duk gyare-gyaren da muka yi. So zan zo in duba in ga nan, in sa su labaran waye, categories kenan. So kafin nan sa category, zan fara, sai in zo dashboard ina. Na shigo cikin dashboard ina, next abu shine sai in zo sai in duba gun da aka sa appearance ɗin nan. Na danna gun appearance, sai in zo gun menu. A nan zan creating menu ɗina. So a nan sai in sai nan gun da aka sa menu name, sai in sa main menu. Misali, za ka iya sa wani sunan, ba dole ka sa main menu ba. Sai in sa, idan na sa main menu, sai in sa mata zama na primary menu. Zan display primary menu, shine primary menu na. Sai in sa create menu. Idan na creating menu, in tabbatar da na yi creating, so sai in dawo nan baya, nan cikin post, sai in zo category. Ina zuwa category, nan gun name, sai in sa misali labaran Hausa. Yana gaya min name slang ko, sai in sa labaran Hausa, LBH kenan. So parental name ba ruwanmu ko, sai mu zo sai muka sa add category. Akwai wannan categories da suka buɗe mana, amma mu ba ruwanmu da su. So abinda za faru, sai in sa nan add new category. Ina add category, zai shiga. Kun ga category added, kun gan shi, labaran Hausa. Wannan category ko in editing ɗinsa ko in yadda shi in kashe shi ma. So idan na gama, sai in zo nan in ƙara sa wani category, labaran Hausa, labaran misali duniya. In na zo labaran slang suna ci, sai in sa LBN. Slang ɗin nan kamar wasu kalmomi ne wanda wai za ka karkasa don ka gane. To sai in zo add category. Category mu guda biyu ya fito. Sai in zo nan ƙara sa misali wasa ko sport, in sa misali sport, in sa sport. Ina gama sport, shi ma slang, sai in sa SPT misali, ko in sa sport ɗin, sai in sa add category. Da na tabbatar na sa su wanda nake so, sai in dawo cikin appearance ina, sai in dawo cikin appearance, sai in dawo cikin menu. Ina zuwa cikin menu ɗin, still abin da zan yanzu, sai in zo nan ƙasa, ga wani gu da aka sa pages. Ban buɗe page ba yanzu. Sai mu zo nan categories. Categories in muka zo, za mu ga uncategorized. Sai mu zo nan view all. Muka danna view all, kun ga abubuwan da muka buɗe a can. Sai mu sa labaran duniya, mu selecting labaran Hausa, sport, sai mu ce add to menu. Muna sa shi add to menu, kun ga yanzu ya zo nan a menu ɗin mu, ga su. Sai mu sa save menu. Idan muka sa save menu, so sai mu zo mu visit site ɗin mu, sai mu buɗe website ɗin mu mu gani. Muna buɗewa, za ku ga me zai yi yanzu. So kun ga labaran, kun gansu sun zo a nan. Kun ga duk abin da muka sa, ga labaran duniya, labaran Hausa, ga sport. To wannan shi ake kira categories. Wannan abin shine duk inda idan zan sa labaran duniya, zan sa su a cikin nan. Idan zan sa labaran Hausa, zan sa su. Idan zan sa sport. Yanzu misali a ce na ɗauki labaran Hausan nan, to ina so a cikin labaran Hausa akwai labaran Kano, labaran misali na Kaduna, labaran waye. To ina so in haɗa su, to sai in dawo cikin categories ɗinmu, sai in zo cikin post, sai in zo cikin post, sai in zo category. Ina zuwa cikin category, sai in sa misali labaran, sai in sa labaran Arewa, shi ma sai in sa masa ko ARW, duk dai abin da kake so ka sa. Parent, sai a wani guda aka sa parent category, ba sai mu sa masa wai muna so ya fito under cikin labaran Hausa. So sai mu sa add new category. In muka tabbatar da ya sa mana category added anan, sai mu ƙara sa misali labaran Kaduna. In muka sa labaran Kaduna haka, so shi ma sai mu dawo a wani category yake, sai mu ƙara sa masa labaran Hausa. Cikin labaran sai mu sa add category. So idan muka tabbatar da sun hau, sai mu zo sai mu dawo cikin appearance ɗinmu, sai mu dawo menu ɗinmu. Muka dawo menu, sai mu duba, sai mu ga ina suke. Ga su nan, labaran duniya, labaran Hausa, amma ba labaran Kanan da muka sa, labaran Kaduna. Sai mu zo categories, sai mu zo view all ɗin nan. Kun ga akwai most used, sai mu ƙara danna view all. Muka danna view all, sai mu danna labaran Arewa, labaran Kaduna, guda biyu nan za mu selecting, sai mu sa add to menu. Idan muka sa add to menu, Za su zo. Kun ga sun zo add to menu ɗinmu. To idan muka yi save, misali yanzu in muka yi save, in muka zo website ɗin muka yi, kun ga muka zo website ɗin, misali idan muka zo website ɗin, kun ga Labaran Hausa. In na refresh, idan na refresh, kun ga sun zo mana a nan. Kuma ba a nan muke so, muna so zuwa ƙasan nan gun Labaran Hausa, a ƙasan Labaran Hausa. Sai mu dawo cikin dashboard ɗin menu ɗin nan namu. In muka zo, sai mu zo, sai yanzu mu sa Labaran Arewa nan, sai in danne shi. Na danne, sai in jawo shi, gashi Labaran Hausa. To sai mu matsar da shi haka. In na matsar, za ku ga ya gefe. Kun ga wannan a saiti suke, a saiti Labaran Duniya, Labaran Hausa, sport a saiti suke. Shi kuma ya ɗan matsa, za ku ga an sa masa sub item. Sai in ƙara ɗauko Labaran Kaduna, shi ma sai in tawo, sai in matsar da shi, in saita shi kuma da wannan ɗan uwan nasa. So kun ga suna cikin, sai za ku ga an sa musu su sub item, suna cikin Labaran Hausa. In na save menu, da na yi save menu, sai in je website ɗin, ina yin refresh. Misali ina refresh, za ku ga kun ga sun bar nan. To amma kun ga na danna category, kun gan sa ana. To misali in ka je wani website ɗin, za ga an ce ma ka danna nan, ka danna. In ka danna nan, zai kai ka nan, zai kai ka wani gun. So kun ga gashi a cikin Labaran Hausa, gashi muna da Labaran Arewa, muna da Labaran Kaduna, sport shi kaɗai ne, Labaran Duniya shi kaɗai ne. So a nan zan tsaya da wannan bidiyon kenan. Mun ga yacce za mu buɗe category, za mu buɗe categories namu da saka theme. Insha Allah next video zan bayanin yacce za mu sa plugins da kuma ma posting ɗin gabaki ɗaya tafi kowane category. Ko kuma da sunana Sadiq Abdullahi from Northern Infotech. So na gode, sai ma Allah ya haɗa mu a class na gaba.